الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya ka yan uwa masu albarka da iyayenmu masu tarin girma da falala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi faɗin malam a wannan littafi mai albarka, la ilaha illallah. La ilaha illallah ya ce ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fadluha wa i'rabuha, na babban bujimin malami a Sheikh Muhammad Sa'id Raslan Abu Abdullah, hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Ya ce a shafi na 11, sakin layi na ƙarshe, inda ya ce fahiyya kalimatul ikhlas. Yana nufin la ilaha illallah ita ce kalma ta al-ikhlas. An ce maganar ikhlas shine tantance, kaɗaita bauta ga Allah, kaɗaita bauta ga Allah shi kaɗai ba tare da sanya masa abokin tarayya ba. Tace ibada kenan, tacewa da tankaɗewa. Ba wani wanda zai samu kaso na wannan ibada ko na lada sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ce ikhlasu tauhid wa ikhlasul ibada wa tajannubi shirki billahi ta'ala, shine tsarkake tauhidi, tsarkake dukkan ibada da kuma nisanta shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana cakuɗa bautar Allah da wani Allah shine ma'anar shirka. Musawatu ghairullahi, musawatu ghairillahi billah fima huwa min khasa'isillah. Dan haka wannan daga cikin sunayen la ilaha illallah ana kiranta da kalimatul ikhlas. Dan haka za a kidayo mana sunayen la ilaha illallah a wurare daban-daban. In aka ce la ilaha illallah, wanne da suna da wane suna take ɗauka? Sunanta na farko shine me? Kalimatu al-ikhlas, ko? Kuma akwai dalili a Qur'ani inda Allah madaukakin sarki yake cewa balillaha a'budu mukhlisan lahu dini. Suna na biyu shine wahiya kalimatu taqwa. Kalimatu at-taqwa, ita dai din la ilaha illallah ita ce ma'anar kalimatu taqwa. A ina muka samu wannan? Ga inda Allah madaukakin sarki ya kira ta da wannan suna. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Tuna lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyatal ula. Tuna lokacin da kafirai waɗanda suka kafurta suka sanya a zukatansu, a cikin zukatansu me suka sanya? Alhamiyata hamiyatal jahiliyatal ula, baƙin ƙabilanci da ɓangaranci, jahiliya, irin ƙabilanci na jahiliya. Suka sanya waɗannan tsana da ƙiyayya da ƙyama irin na jahilan farko. Sai Allah ya sauka, fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, sai Allah ya saukar da aminci, natsuwa, kwanciyar hankali akan wa? Ga manzo sallallahu alaihi wasallam wa alal mu'minin, haka nan da mu'minai su ma. Wa alzamahum kalimatat taqwa, sai Allah subhanahu wata'ala ya lizumta musu kalimatu taqwa, ita ce ai la ilaha illallah. Suka lizumce ta, suka riƙe ta gamgam, suka doge a kanta, ba su sauka daga wannan kalmar ba. Babu wanda wannan tashin hankali da wannan rikici da wannan firgici da wannan tsoratarwa da wannan yaƙi da kafirai suka haɗa kai gaba ɗaya suke yi wa musulunci, babu wanda hakan ya girgiza. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba su labari akai annan nasa qad jama'u lakum, To ga tawaga can, rundunoni sun haɗe kai a kanku, za su kishiyance ku, za su yaƙe ku, da Ƙuraishawa da Yahudawa da wasu munafukai da aka haɗa baki da su, da waɗansu ƙabilu a gefe, duka suka haɗu su yi muku taron dangi don su ga bayanku. Alladhina qala lahumun nasu, wannan nasun daban, innan nasa wannan kuma annasa ɗin su ma daban. Waɗannan nasu na farko su ne wanda suka kawo gulmar, suka kawo ƙara cewa kai, kun ga irin taron da kafirai suka yi kuwa? Kun ga irin rundunonin da aka yi da manya-manyan kwamandoji? Kun ga yadda aka haɗu? Su wannan su ne nas na farko, alladhina qala lahumun nas. Innan nasa su rundunonin kenan, waɗancan ƙurayshawan da kafiran da ƙabilun da munafukan da yahudawan su ake nufi a nan wurin. Innan nasa qad jama'u lakum, sun muku taron dangi. Fakhshawhum, ku ji tsoron su, ku gudu, ku shiga taitayinku, kowa ya san inda dare masa. Ma'anar magana kenan, sun zo ne su firgita su. Allah ya ce mi fazadahum imanan, ba abin da hakan ya musu face ƙara musu imani akan imaninsu. Wa qalu, suka ce hasbunallah, Allah ya isan mana. Idan ko kana tare da Allah ba wanda ya sai cutar da kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, madalla da abun dogaro idan ya zamto Allah shine abun dogaro. Allah ka azurta mu da dogaro gare ka ya rabbal alamin. Da haka wannan ƙara musu natsuwa, fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Allah ya saukar da natsuwa ga annabinsa da muminai baki ɗaya. Wa alzamahum kalimatat taqwa. Mahallin shahid shine Allah ya kira la ilaha illallah da wani suna kalimatat taqwa. Wa kanu ahqqa biha wa ahlaha, su din sun fi zamowa wanda suka cancance ta kuma su ne ma'abotanta. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, lalle Allah game da dukkan komai mai masani ne subhanahu wa ta'ala. Suratul Fath aya ta 26. Wa kalimatu taqwa hiya la ilaha illa Allah. Sheikh Raslan ya ce kalimatu taqwa ita ce la ilaha illa Allah. Sai sunan la ilaha illa Allah na uku, wa hiya al-urwatu al-wuthqa, ita ce al-urwatu al-wuthqa. Qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Allah ya ce faman yakfur bit-taghut, duk wanda ya kafirce ma dagutu. Me dagutu? Mun yi tarifin sa a nan, wa zai tana mana? Na'am, al-ma'bud bi ghairi Allah, al-ma'bud min dunillah. Na'am, akwai wani tarifin? Mala ya ce kullu ma yu'badu min dunillah. Na'am, akwai wani? Akwai wanda muka yi a nan ko? Su biyun duka ba sa nan lokacin. A? Su biyun duk ba sa nan lokacin. Akwai wani wannan Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi mana ko? Kullu ma tajawaza bihi al-'abdu hadda min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Kullu ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in, duk abin da bawa ya wuce gona da iri, ya tsallake, ya wuce haƙƙin da ya kamata ya tsaya a kai, to wannan abin ko dai ya zamo ma'bud aw matbu' aw muta', ko wanda ake bautawa, ko kuma wanda ake yi wa da'a, ko wanda ake wa biyayya, ko menene shi ya zamo masa ɗagutu. Duk wanda ya yi wa wannan, cikin mutane yake ko cikin aljanu, in dai ba Allah ba, ka gabatar da wani ko ka wuce gona da iri. Wasu suna wuce gona da iri akan mala'iku, wasu akan annabawa, wasu akan salihan bayi, wasu akan malamai, wasu a karan kansu, kai wasu akan matansu, kai wani ma akan budurwarsa. Za ta sa shi yayi abin da yake saban Allah ne kuma yayi. Wannan biyayyar da ya mata ya saba wa Allah ta zama ɗagutu gare shi. Eh, ba wai yadda ake tsammani da an ce ɗagutu kawai sai a ɗauka a sauke wa gwamnati. A'a, fara faɗa da ɗagutun kanka da kanka, da na gidanka, da na kusa da kai, sannan ka je ga sama.
Amma ga ɗagutota a tsakaninmu ko ta ko'ina, bokaye nawa ne a layinku wanda suke hallaka mutane? Bokaye nawa ne a lokonku? Bokaye nawa ne a unguwarku? Bokaye nawa ne a garinku? Bokaye nawa ne a jiharku? Wallahi tallahi waɗannan sun fi waɗancan ɗagutan illa ga wanda ya san addini haƙiƙatan. To da ya san waɗannan da an yi abin da ya dace, su ma waɗancan ɗin ba su da mafaka. Amma su suke ba su mafaka, su suke taimaka musu, suke haɗa su da aljanu, su yi wanka da jini akan fefofin Alƙur'ani mai girma, a yi wanka a yaga takaddu na Alƙur'ani a cikin banɗaki, su a duk suke ba da wannan. A ɗauko jinjiri sabuwar haihuwa a sato shi, a cire masa ƙoda. A je a samu sabuwar gawa a jefa laya a cikin bakinta a mayar a rufe. Duk suwa suke ba da wannan umarnin? Su ne. Su ne waɗannan gingima-gingiman mushrikan da suke tsakankaninmu, amma har yanzu hurɗa mu muke da su. Sai mu kawo mu yi musu fara'a, mu yi musu kaza, komai. Da mun tsaya da haƙƙin Allah na haƙiƙa, waɗannan da society mu ya zamo ya musu ƙunci, wallahi ba za su iya zama a ciki ba. Irin su koma can daji inda da aka san su. Da aka ɗagutan da yawa, kuma ba wai su kaɗai ba, akwai ɗagutun kanka da kanka. Ko ba haka Allah ya faɗa ba, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah. Fi sabilillah. Allah da kansa ya ce zuciya, rai, takan zamo maka ɗagutu, takan zamo maka ila, abun bauta. Da haka duk wanda ka yi wa biyayya a lokacin da wannan biyayyar gare shi ta zamo ta ci karo da ɗa'a ga Allah da ma'aikin Allah, wannan biyayya ta zamo maka ɗagutu, ɗan uwa mai albarka. Allah ya tsare ni da kai baki ɗaya. Faman yakfur bit taghut, duk wanda ya kafirce ma ɗagutu, wa yu'min billah, kuma ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. To wannan tabbas haƙiƙa yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, wadda ba ta tsinkewa. Wallahu sami'un alim. Lallai Allah subhanahu wata'ala mai ji ne kuma mai ilimi, masani. Al-Baqara. Don haka a nan me aka fara gabatarwa? Imani da Allah farko ko kafirce ma ɗagutu? Me ya farko? Al-imanu billah aw al-kufru bit taghut? Na'am. Yanzu a nan kaga ana koya mana uslubin da'awa kenan ko? Uslubin da'awa. Yau muka je muka samu waɗansu maguzawa akan wani dutse ko a wurin gindin wata tsumburbura. Farkon me za mu je mu ce musu? Muna ganin su suna bauta tsumburbura, me za mu ce? Aha. Waye da wannan ansar? Me wajibin mu a matsayin masu da'awa zuwa ga addini? Me wajibin farko da za mu yi? Aha. Malam ya ce mu kira su zuwa ga bautar Allah. Aha, akwai wata ansar? Mu nuna musu ɓacin abin da suke bautawa. Mu nuna musu ɓacin abin da, ma'ana mu nuna musu abin da suke bautawa ba daidai ba ne ba. A ina muka samu wannan? La ilaha illallah ko? A kore duk wani wanda ake bautawa, sannan sai a tabbatar da bautar gawa. Sannan a wannan ayar me muka samu? Faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Bi ma'ana ba zai baka ma'ana ba, yayi imani da Allah. Suna bautar tsumburbura, sai muka ce ku zo ku yi imani da Allah, ku zo ku yi imani da Allah. Ba mu nuna musu bautawa tsumburbura kafirci ba ne. Ba mu nuna musu neman sa'a a kabari ko a wurin waliyai ko salihan bayi, neman ɗa ko neman haihuwa ko neman aure ko neman kariya a wurin waɗannan abubuwan, duk ba mu nuna musu cewa kafirci yake kai mutum ba ko shirka wadda take fidda mutum daga musulunci. Duk ba mu yi wannan ba. Mun bar su kawai. Gobe in kun ga dama ku zo masallaci, jibi in kun ga dama ku je kabarin wani neman sa'a. To ai ana ruwa. Wannan ita ce shirkar. Ita ce shirka. Ina sallah, ina masallaci, ina coci. Ina za a tsaya? A'a, farko sai sun bar wannan tukun. Man yakfur biman bit-taghut Kullu ma yu'badu min dunillah. Farko kenan, ku daina wannan, ku daina wannan. Wa yu'min billah, sai ya imani da Allah. Shi yasa tauhidi sai dai a yi haƙuri, sai dai a lallaba. Ba wani malamin tauhidi wai da ke da farin jini. Kuma kai ma da kake karanta da tauhidi, kakka wahalar da kanka kana neman farin jini. Kar ka wahalar da kanka. Dan duk iya muryarka. Ka san akwai wasu suna nan suna ta faɗa wai uslubi. Jama'a usulubi, uslubi. Ai uslubi mai kyau, ai waye kai annabi uslubi? Waye kai annabi iya magana? Waye kai annabi sanin yadda zai ɗauko magana da yadda zai aje ta? Waye kai annabi alaihi salatu wassalam sanin halin waɗanda yake magana da su? Waye kai shi? Amma ita kalman ko kuma wannan gabar mai ita kanta tana da ɗaci. Ko ayar kaɗai ka ja ka fassara tarjama, baka ce komai ba, iya yadda Allah ya faɗa ka faɗa ka wuce. Kai ni na san masallacin da ayoyin tauhidi kawai in aka karanto a sallah, ayoyin tauhidi, wallahi za a yi faɗa da liman. Na yi sallah a masallacin nan. Aka ce malak ya Imam, yawmiyan ayatul mushrikin ya munul mushrik. Me yasa me ka ya liman? Kullum ka dinga karanta mana ayoyi ina mushrikan suke ne wai? Zafi suke musu, raɗaɗi suke ji. Kuma haka Allah ya faɗa. Wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Sai suna jin daɗi. Amma idza dhukira Allah wahda ishma'azzat qulubul, sai su shiga kunci, ransu ya ɓaci, ya ƙuntata. Aya kaɗai ka karanta, baka ce Allah ga Ibn Kathir ya ce ga abin da ya take, baka zo wurin ba. Baka ce qala al-imam al-Baghawi fi ma'ana hadhihi al-aya kaza, baka ce qala Ibn Jarir Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir al-Tabari ga abin da ya ce, abin da ga abin qala haddathana fulan, baka zo nan ba. Ayar zalla tsurar ta ka fassara. Amma ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Ba wai ba a nan ƙasar ba ne, ku ya haƙuri, a Sudan ne, amma an yi ko ba a yi ba. Saboda su suna jin saƙon, ana karanta ayoyin sun san me ayoyin suke nufi kai tsaye, dama Larabawa ne. A can ne na ga wannan tashin hankalin a masallacin wata kasuwa. Hankali ya tashi. Anan ma an taɓa yi?
Malamin ya bar wa'azi bayan sallar
Asubahi, na'am.
Wani Allah ya ji kanshi kai da rai yanzu kawai sai ce da shi yake.
Ya ce da shi yake.
Aka yi rigima, ya kai shi ƙara wurin 'yan sanda. Yana wa'azi yana yi da shi, kuma bai ambaci sunan shi, makwabta ne yake yana ɗan harkar ɗan
A to da shi yake. Ko? Takalmin ya shiga sawunsa daidai cif cif. To don haka bai wani ba shi da wata hujja yanzu, ko ina za a je, ai bai kira sunansa ba ko? To ai shikenan. Bai kira sunansa ba, kuma ko 'yan gari kowa ya san waye yake yi, in dai bai kira sunansa ba, haka nan nan gari nan bari. An gane? Don haka dan Allah wanda aya kaɗai in ka ja ka fassara ta take tayar masa da hankali, gaya min irin uslubin da zaka zo kai. Ta ce sai an zo an yi mutane uslubi, a ya ayyuhan nas, wato ainihin ku fahimci addinin nan wato gaba ɗayansa ainihin tauhidi ne. Ana so wato kowa ya gane ya tsaya akan tafarki, wato irin tafarki ka gama salanka, ka gama maƙe muryarka, ka gama kwane-kwanenka, sai ka gama za su ce maka mushriki ko su ce ma mahaukaci ko su ce ma. Saboda duk yadda za ka yi magana ka sake ta yadda Allah ya maka muryarka. Baka buƙatar kwane-kwane da lankwashe-lankwashe da kaza wai don ka faranta wa wanda kake magana da shi. A'a, shi karatun ne ba a yi shi don ya faranta masa rai ba. Ayoyin kaɗai zaburar da hankalinsu suke, su tayar musu da hankali, su kuntata zukatansu. Shi yasa in an zo wurin sai su ce muku, kun ga wannan wurin maza maza a wuce. Ko aqida aka zo, ina risala da kuka sani, risala dai ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. A farko ba akwai muqaddima ba? Yawa.
Malam, kamar yadda ka ba da misali, yadda an yi irin wannan a arewacin Najeriya lokacin da Malam Abubakar Gumi ya zo da tsaya dawo kan sunna.
Yawa.
Bayan ta
An yi ta bugawa.
Har kashe jijjima juna
To kama bar wannan lokacin, kaga su wannan Ismail Idris lokacin ai kaga da ɗimi. Eh, lokacin ai da ɗimi. Duk wanda ya sa laya kafiri ne, wanda ta yi leƙe ta leƙa wutar jahannama, wanda ya kaza, lokacin abin da ɗimi gaskiya. Su kansu, su ma kansu a lokacin wannan kuskure ne. Inda aka samu wannan kenan tsakaninsu da waɗanda suka je jami'ar musulunci Madina. Suna zuwa Madina suka yi karatu, suka gane ai ba a kafirta musulmi haka kawai a watsar da kalmar kafirci. To sai suka rubuto wasiƙa su huɗu zuwa biyar, zan gaya muku sunansu daga baya. Suka turo ma ƙungiyar cewa waɗannan abubuwan gashi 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 ba daidai ba ne, kuma gashi abin da muka sani a malamai na duk duniya cewa na farko sa kaza ɗin ma gashi ga hukuncin sa. To daga nan dai suka yi aka yi tawari, aka kore su gaba ɗaya, aka rubuta wasiƙa an kore su ba daga Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Eh, su suka to da suka dawo, shi yasa sai suka koma gefe suka ci gaba da da'awarsu. To Allah mai ikon sa kuma sai su ya sa musu karbuwa fiye da su waɗannan din. Su waɗannan suna karɓa, suna fama da administrative tsari ne kawai, amma da'awa saƙo su karɓa a cikin mutane, su waɗancan ɗin su ne suka zama sun samu wannan karɓuwar. Dan haka wannan tsarin yanzu Malam Gumin ka dube shi da kyau, tsakani da Allah Malam Gumi mafaɗaci ne, ko kuma ka ce mai zafin kaushin harshe ne ko kaza, musamman a shekarun shi na ƙarshe. Sanda yana matashi, gaskiyar magana hakan yake shi ma. Eh, sanda yana matashi, ina ba ku shawara ku je ku karanta wani littafi mai suna Manufata na Hausansa, ko kuma sunansa na Turanci Where I Stand. Where I Stand da Tsiga suka yi hira da wannan, za ku san waye Malam Gumi hakikatan. Shi yasa an hana a yi lancin wannan littafin tsawon lokaci, kuma duk sanda aka bugo shi akwai waɗansu da suke tafiya su sa a siye copies, saboda akwai, kun dai san tarihi, in za ka yi tarihi komai da komai ne ake faɗi, ba a ɓoye wani abu. Da haka za a biyo ta kan wane wane, eh, ga lokacin da nake alƙalin ƙasar Arewa gaba ɗaya, wane ka ji babban mutum ya hau kan kujerun ko filayen marayu an kaza, duk za ka ji waɗannan abubuwan, da yadda aka so a kashe shi, da yadda aka sa masa dakakkiyar kwalba a cikin abin sha, da yadda aka sa mota ta je ta tunkuye shi. Duk waɗannan abubuwan suna cikin wannan littafi, kuma volume ɗaya ne, ga wani yawa gare shi ba. Where I Stand da kuma wannan Manufata. Za ka gane cewa Malam Abubakar Mahmud Gumi da akwai wasu abubuwa da suka faru sanda Turawa kenan. Lugard wannan, ni ba zan ce mai Lord ba. Eh, Lugard wannan da kuka sani, gwamnan Arewa ko? Eh, shi ne shugaban majalisar. Gaba ɗaya sarakunan Arewa nan karan katakaf ɗinsu, sarki ɗaya ne rak ya tsaya tare da malam. Aka haɗe kai a kawar da shi a gabayansa ne kawai. Dole a hana shi wa'azi. Me ya faru? Mecece kadiyar? Shugaba ne yake yin sallah, liman yana sallah ba alwala. Ba sa sallah da alwala. Yace alwala ko duk sallar da aka yi sallah ba alwala, wannan sallah ba ta. Kun ji fa irin waɗannan abubuwan. Don haka abin da nake so in kai gare shi shine, me yasa yake tayarwa da mutane hankali? Me yasa ƴan ɗariƙu da ƴan kaza da ƴan kaza hankalin suke tashi da sunan Malam Abubakar Mahmud Gumi? Tun 1992 ya rasu, har yau karatun shi yana da rai ko ba shi da rai? Amma shi wacananka a shekarar nan ya rasu ko? Tsakani da Allah cikin ku waye ya gan shi ko ya wuce haka? Karatu, ina maganan karatu, ba wai wannan ba, karatu an saka sau 10, waye ya gani sau 10 tsakanin rasuwar wacananka da wannan lokacin? Ai kun gane shi ko? Guda 10 ka gani yana kaɗawa. Ko a kwararo a intanet misali, ba waya ba, waya ka dama ai wanda suke da ra'ayi irin naka galiban su ne a ciki. Ma'ana tun da ransa Allah ya batar da shi, ya kulla bakinsa, ya zamto bai iya magana, kuma ya tafi kenan. Abin da ake so a kai gare shi shine aje ana bautawa kabarinsa, ana neman sa'a, ana ɗan karɓar 'yan canji. Manyan mutane na zuwa daga ƙasashe daban-daban, mun zo gaishe da Maulana wane kaza da kaza da kaza. Kaga ya rasu tun 92, amma aka yi ta faɗa da shi da 'ya'yansa da jikokinsa, kai har da tattaɓa kunnensa sai sun yi faɗa.
Amma za an isa a ce bai da usulubi? Babu. Ba wanda isa ya ce Malam Gumi bai da usulubi. Ga daraja, ga kima, ga zuhudu, gudun duniya. A mushi kyautar mota yanzu ya bayar da makullin yanzu. Wani ne aka sace masa mota jiya, yau aka zo, malam ga kyautar mota, ce ina wannan da aka sace mota jiya, to ga ta nan Allah ya dawo ma da ita. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Da haka yan uwa masu albarka, lallai waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda dole su zauna a cikin zukatanmu, mu sani cewa in dai da'awar tauhidi ce kuma za ka kira mutane zuwa gare shi, to ka sani sai ka salwantar da darajar ka da kimar ka da mutuncin ka da na gidanku. Eh, za a wani haka kawai zai kira sunan babanka ya ɓata masa, ya cin masa, ya yi masa ɓatanci, ya yi kaza, san idan ya haife ka kai kuma kai da'awar tauhidi. To kar wannan ya tayar maka da hankali. An yi wa wanda ya fi ka daraja da matsayi. Kuma da su da shi wa ake ambato yanzu? Kafin a kira Abu Jahal sau ɗaya, an kira Annabi sau nawa? A kuma masa salati. Wanda suka tarun suka yaƙe shi ina suke? Kuma wace irin mutuwa suka yi? Ɗiban fara aka gama da su. Ɗiban fari yaƙin Badar duk suka zama mariganya, mutum 70 daga cikinsu. Allah ya samu dace. Da haka faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha. Da haka na daga cikin sunan la ilaha illallah, haƙiƙa faqad istamsaka, haƙiƙa yayi riko da al urwati al wuthqa, ita ce la ilaha illallah, igiya mai ƙarfi ɗin nan, lam fisama laha, wadda ba ta tsinkewa. Daga cikin sunan la ilaha illallah na huɗu, wa hiya al ahdu alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawli la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. To kalmar nan ta ahda, Allah ya ce la yamlikuna shafa'a, ba sa mallakar ceto, ba su mallaki ceto ba, illa man ittakhadha, ba wanda ya isa ya mallaki ceto illa man ittakhadha inda ar-rahmani, sai wanda ya riki, ya riƙa a wurin Allah, ko wanda yake da a wurin Allah yake da me ahdan, alƙawari. To me ma'ana alƙawarin nan? Ita ce la ilaha illallah. Bi ma'ana ayar tana nufin ba wanda ya isa ya yi ceto, ba wanda ya isa Allah ya mallaka masa ceto ranar alkiyama sai wanda yake muwahhid, sai mai tauhidi, sai mai la ilaha illallah. Shine ma'anar al'ahd. Mun gane daga cikin sunayenta al'ahdu alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawlihi la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, suratu Maryam aya ta 87. Sunanta na biyar, wa hiya al-hasanatu allati dhakara Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce man jaa bil hasanati falahu khairun minha, duk wanda ya zo da alhasana, bi ma'ana duk wanda ya zo da la ilaha illallah, falahu khairun minha, to zai samu abin da ya fi nashi ne mafi alkhairi, alkhairinta. Me wannan ɗin? Babban sakamako aljanna. Allah ya tsare shi daga dukkan azabar kabari, ya haɗa shi da ni'imarta. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Kuma a wannan rana ta ranar alkiyama, daga dukkan wani firgici da tashin hankali, duk wani alfaza da ake samu a ranar alkiyama, yawma idhin aminun, a wannan ranar su suna cikin aminci, suna da amincinta, ma'ana ba za su shiga cikin firgici ba. Annaml, man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da kyakkyawa, falahu khairun minha, to zai samu wanda ko nashi ne abin da yafi wannan din, ma'ana sakamakon sa aljanna ne. Wani wurin Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. An'am kenan. Daga cikin sunayenta yan uwa masu albarka, yanzu kun ga zai samu mafi alkhairi, sannan Allah zai saka masa da rashin firgici ranar da ake firgici, ranar da ake cikin tashin hankali, Allah zai ba shi aminci. Allah ya sa mu ciki. Na shida, wa hiya kalimatul haqq alladhi dhakara Allah ta'ala fi qawli. Ita dai la ilaha illallah ita ce kalimatul haqq wadda Allah madaukakin sarki yake faɗi, ya ce illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun, sai wanda suka shaida bil haqq, ai bi la ilaha illallah, sai wanda ya shaida da la ilaha illallah, shine ma'anar bil haqq.
Illa man shahida bil haqq, ay illa man shahida bi la ilaha illa Allah. Wa hum ya'lamun, alhalin suna masu sani, suna masana. وهي كلمة التقوى التي ذكر الله تعالى في قوله وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها من ون. وهي المثل الأعلى الذي ذكر الله تعالى في قوله. Ita dai la ilaha illallah ita ce al-mathalul a'la wadda Allah ya faɗa a faɗin sa da yake cewa walahul mathalul a'la fis samawati wal ard wa huwal azizul Hakim. Yace walahul mathalul a'la ay al wasful a'la, yana da siffa mafi kololuwa, mafi girma, mafi ɗaukaka. Haka nan Allah yake, shine mafi kololuwa, ba wani abu saman Allah. Saman mu akwai sama ta ɗaya, saman akwai sama ta ɗaya, sannan akwai iska. Ba wai amanna sama ta ɗaya da sama ta biyu amanna suke haka ba a jikin juna. A'a, sama ta ɗaya sai akwai iska, akwai space. Sannan akwai sama ta biyu. Thickness ɗin ya kai wannan nisan tafiyar nan, ya kai nisan kamar yadda sama ta ɗaya take. Idan nan daga ƙasa muka tashi muka je sama, shekara 500 nisan. Idan muka zo nan ɗin, to thickness, kaurin sama ta ɗaya, ita ma gwargwadon wannan nisan da ke nan haka ita ma nisan yake, kaurin ta ke. Idan muka zo tsakanin space ɗin na ɗaya zuwa ta biyu, shi ma wannan tafiyar shekara 500. Ita ma thickness ɗin shekara sama ta biyu zuwa sama ta uku, haka ne haka, shi ma space ɗin tsakani, sannan ta huɗu, sannan ta biyar, sannan ta shida, haka har aje sama ta bakwai. Menene a sama ta bakwai? Ha? Al'arshi? Ina, akwai wani abu tukun. Wasu abubuwa. Kursi. Kursi ko? Ba haka Allah ya ce wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. To ita kursi, inda zaka ɗauki sammai ɗin nan gaba ɗayansu ka ɗora su akan alkursi, kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa shi a sahara. Sahara bi ma'ana sahara. Yanzu na ɗau zobe, na zara zobe, na wurga shi a masallacin nan, yaya za ka gan shi? Da shi da space ɗin masallacin nan wanne ya fi girma? Ai bai ci komai ba ko? To sammai bakwan nan gaba ɗayansu da kuke ji da ƙasai, in ka ɗauke su ka jefa su akan kursi, kamar ka ɗora halka, kamar ka ɗora zobe ne akan sahara. Mun gane sahara ai, mun san sahara, Libya ko Algeria ko Niger, za ka ga sahara, desert. Kaga girman ba na wasa ba ne ko? To haka kursi tafi sammai. Abu na biyu da za mu lura shine, ita wannan kursi ɗin ita mecece ita? Ita ce wurin da Allah yake ɗora digadigansa subhanahu wa ta'ala. In ji Abdullahi ɗan Abbas, mawdi'a qadamayir Rahman, wurin da Allah ke sa digadigansa. Idan an ce digadigan Allah, ba irin nawa ba, ba irin nashi ba, ba irin naka ba, irin wanda ya dace da girman da darajar Allah Maɗaukakin sarki, wanda yake shi mahalicci. Mu abin halitta ne, shi kuma mahalicci ne. Da haka siffofin mu daban-daban ne, sunan ne kawai iri ɗaya. Digadigai, digadigai. Ko? Malam Muhammad, kana da hannu? Ina hannunka? Gashi nan. Ƙofar nan tana da hannu? Ina hannun ƙofar nan? Hannu, hannu. Ba haka muke faɗa ba? Amma yaya hannun Malam Muhammad da hannun ƙofa? Shattana baina musharriqin wa magharibi, ko? Ah, to kun gani mu a nan mu mun yarda da wannan. Shikenan sai mu ɗauki aƙida wadda take korewa Allah sunayensa da siffofinsa. Wai duk wanda ya ce Allah yana da hannu kenan ya siffanta Allah da halittun Allah, wannan daidai ne? Mu yaushe muka ce haka? Ba mu muke cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, babu abin da ya kasance tamkar shi. Allah ba shi da takwara, ba shi da kishiya, ba shi da assistant, ba shi da deputy, ba shi da mataimaki. Duk wanda yake ba shi ba bawansa ne, bauta yake masa. Kawai umarni yake yi Allah ya umarni Allah yake masa ya zartar da abin da Allah ya umarce shi. Don haka kursi kenan.
To saman kursi kuma menene? Wani ruwa. Shi kuma ruwa a saman kursi, ya za ka yi ka gane? Sai dai ka yi imani ka sallama. Allah ya ce mana wa kana arshuhu alal al'arshin Allah akan me yake? Shikenan. Mun yi imani Allah al'arshinka yana saman ruwa. Su kuma sammai suna saman me? Suna kewaye, kursi ce a samansu. Al'arshi shi kuma shine mafi ƙololuwar halittun Allah. Babu wata halittar Allah saman al'arshi. Al'arshi babu wata, shine saqful makhluqat. An gane? Menene al'arsh? Saqf. In an ce saqf shine rufi. To al'arshi shine rufin dukkan halittun Allah. Duk wata halittar Allah da yayi ƙasan al'arshi take. Ba wanda ke saman al'arshi sai Rabbul Izzati wal Jabarut. Subhanahu jalla fi ula. To wannan kursi ɗin, in kun fahimci girmanta sosai, bayan kun fahimci girman sammai da ƙasai, da nisa da tazara da ke tsakanin kowace, to a lokaci ɗaya kuma ku lura da cewa wannan kursi ɗin ita ma idan aka ɗora ta akan al'arshin Allah, sai ta koma kamar zobe ne a sahara. To idan wannan shine halin al'arshi, ku gaya min ya ubangijin al'arshi shi kuma subhanahu jalla fi ula. Kun ga girman Allah ba na wasa ba ne ba. Allah babba ne. Allah babba ne bi ma'anar kalima, da dukkan ma'anar da babba take nufi. Don haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walahul mathalul a'la fis samawat. Mafi ƙololuwa, mafi ɗaukakar siffa ga Allah Maɗaukakin sarki a sammai gaba ɗaya da ƙasai na Allah ne subhanahu wataala. Huwa al-azizul Hakim. Lalle Allah shine mabuwayi, al-hakim, kuma mai hikima. To a nan kalimatu faɗinsa da ya ce mathalul a'la, ma'anarta shine la ilaha illallah. Wa lahul mathalul a'la ay wa lahu la ilaha illallah. Wa hiya al-husna allati dhakara Allah subhanahu wa ta'ala fi qawli. Ita ce dai kalma al-husna wadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin ayoyinsa, a cikin maganarsa da ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta, lalle duk wanda ya bayar, ya kyautar, ya yi kyauta, wattaqa kuma ya ji tsoron Allah, bi ma'ana ya kiyaye dokokin Allah, wa saddaqa bil husna kuma ya gasgata al husna. Mecece al husna? La ilaha illallah. Ma'ana ya gasgata la ilaha illallah. Allah ce fasanu yassiruhu lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙe masa mai sauƙi, ita ce mai aljanna insha Allah. Mahallin shahid shine daga cikin sunayen la ilaha illallah me? Al husna. Na tara, wa hiya al qawlu thabit alladhi qala Allah azza wa jal. Shine al qawlu thabit, ita ce ita ma la ilaha illallah, inda Allah yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabit. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da wannan kalima, ita ce la ilaha illallah. Alqawlu thabit ay la ilaha illallah. Bi ma'ana yuthabbitu Allahu alladhina amanu bi la ilaha illallah fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani akan la ilaha illallah, zai tabbatar da su a rayuwarsu ta duniya har lahira. Allah ya sa muna ciki. Wannan shi ma sunan wannan ne na la ilaha illallah. Wa hiya wa anha yas'alu Allahu ar-rusula wa umamahum. Kanta ne Allah zai tambayi manzanni da waɗanda aka aika wa manzannin. Allah ya mana alƙawari zai tambayi manzanni kuma zai tambayi waɗanda aka aika wa manzanni. Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun tambayi waɗanda muka aika wa da manzanni, kuma wallahi su ma manzannin sai mun tambaye su. Kan me za a yi tambayar?
An la ilaha illallah, bi ma'ana kan la ilaha illallah ya take, akwai ta ko ta rushe? Fa yaqulu lirrusuli, sai ya ce wa manzanni, madha ujibtum, da me al'ummomi suka amsa muku? Kowa ya faɗa, al'ummarka da me suka amsa maka? Sun yi imani ko ba su imani ba? Sun karɓi la ilaha illallah ko ba su karɓa ba? Wa yaqulu lil umam, kuma ya ce wa su al'ummomi ko al'ummatai, madha ajabtumul mursalin, da me kuka ansa wa manzanni da suka kira ku zuwa ga la ilaha illallah, da me kuka ansa musu? Allah subhanahu wataala zai tambayi manzannin, ya tambayi waɗanda aka aikawa da manzanni. Madha ujibtum, da me aka amsa muku? Madha ajabtumul mursalin, me kuka amsawa manzanni? Fala ilaha illallah kalimatul ikhlas. Dan haka la ilaha illallah ita ce kalimatul ikhlas, wa kalimatul taqwa, ita ce dai kalimatul taqwa, wa hiya al-urwatul wuthqa, ita ce al-urwatul wuthqa, wa hiya al-kalimatul fariqatu bayna al-kufri wal iman, ita ce kalma mai rarrabewa tsakanin imani da kafirci. Wala budda min i'tiqadi ma'anaha ma'a talaffuz biha, ba makawa sai mutum ya ƙudurce ma'anarta tare da furtata. Ka ƙudurce ma'anarta ka kuma furtata. Da za ka ƙudurce ma'anarta baka furta ba, ba za ka zama mumini ba. Abu Talib ya ƙudurce ma'anar la ilaha illallah ko bai ƙudurce ba? Ha? Abu Talib ya ƙudurce ma'anar la ilaha illallah ko bai ƙudurce ba jama'a? Ya ƙudurce? Kun yadda? Amma ya furta? Ya furta? Bai furta ta ba, wannan ya hana shi shiga musulunci. Da haka abu biyu ne, ka furta, ka ƙudurce ma'anarta. Idan kuma ka faɗa baka ƙudurce ba, wannan shine aikin wa? Munafukai ko? Duk wani munafiki ya faɗi la ilaha illallah a baki, amma ya ƙudurce? Bai ƙudurce ba, sai ya zamo yana ƙarƙashin kafirai ma wurin azabar wuta, fi darkil asfali minan nar. Mun gane waɗannan kashi biyu? Wannan ya faɗa bai ƙudurce ba, bata amfane shi ba. Wannan kuma ya ƙudurce bai faɗa ba, ita ma bata amfane shi ba. Don haka sai ka ƙudurce kuma ka faɗa. Fir'auna fa ya faɗa ko bai faɗa ba? Fir'auna ya faɗa. Fir'auna ya faɗa. Ya ƙudurce ko bai ƙudurce ba? Ya ƙudurce, ya faɗa, ya ƙudurce, amma yaushe? Late comer ne. Sai yaushe? Sai da ya ga azaba. Amma tun ranar fara Fir'auna ya san Musa wallahi manzon Allah ne. Tun wuri ya gane, ai ba daƙiƙi ba ne. Haka Allah da kansa ya tabbatar Fir'auna ya gane Musa Allah ne, amma me ya hana shi? Annabin Allah ne, kuma ya san Allah. Amma Allah ya ce wajahadu biha, sun yi musunta, sun ƙi yarda da ita, sun watsar da ita. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, alhalin zukatansu sun natsu, sun sakankance kan cewa tabbas gaskiya ne. In ji Allah yake ba da shaidan nan. Suna sane, amma me hana su ya karɓa? Saboda wannan mulki da suke da shi, irin su Hiraql. Hiraql, kun san Hiraql ko? Eh, Harqil wasu suke ce mashi ko da Hausa. Hirqil. Shi ma haka, mulkin sai ya jiyewa sai ya ƙi karɓa, amma ya yadda ya san komai har ya faɗa. Amma tawagarsa da ya zo ya sanar da su, sai suka yi bore, suka yi tawaye. Ya ce to ku dawo, ku dawo, dama gwada ku nake jiya imanin ku. Don haka wannan kalma dole sai an faɗa kuma an ƙudurce ma'anarta. Idan aka faɗa ba a ƙudurce ma'anarta ba, munafurci. Idan aka ƙudurce ma'anarta ba a faɗa ba, shi ma ba a yi ba. Shine irin abin da Abu Talib ya yi. A ina Abu Talib ya faɗa cewa ya ƙudurce cewa annabi manzo Allah ne? Yana da baitoci da yawa. An gane? Yana da wasu baitoci na musamman waɗanda ya faffaɗe su. Bari in ɗan yanko muku kaɗan daga ciki. Yake cewa Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Laula al-malamata aw hadari masabbatin lawajadtani samhan bidhalika dina. Yake cewa wallahi na san addinin Muhammadu min khairi adyanil bariyati dina, da daga cikin mafi alkhairin addinin ɗan adam gaba ɗaya a bayan ƙasa. Yace da ba dan zargi ba, da ba dan zargi ba da zagi da za a min a matsayina na shugaba kuma jagoran Bani Hashim, lawajattani samhan bidhalika dinan, wala da ka same ni dan gaba gaba cikin wannan addinin na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma abubuwan nan guda biyu su suka hana shi. Na farko, ya shiga addinin yara. Na biyu, a ce gigin tsufa ne, kada ku damu, gigin tsufa ne ya samu, ya gwammace ya bi addinin ɗansa akan ya bi addinin babansa, ya kafurta ba iyayensa kenan, Abu Talib, Abdul Muttalib. Zagi da abin zargi da zarginsa da za a bayan ƙasa shi ya sa ya gwammace ya mutu a kafiri. Wannan abin ya yi wa annabi ƙunci ƙwarai da gaske, saboda in ka ma cire wannan kalmar ko Abu Talib yana da wasu abubuwa kyawawa da yawa da ya yi na tallafawa da agazawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kariya da ya bashi. Babu wanda zai karanta tarihi bai san wannan ba. Bayan duk haka hannunsa ya tashi, tun da ya kai shekara 8 yana wurinsa, ya bashi duk abin da yake buƙata na kulawa, ya fifita shi akan wasu da yawa ma cikin 'ya'yan nasa na cikinsa, saboda abubuwa da yawa na ya gani na alama da cewa wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Da arziki da Allah ya koro masa ta dalilin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam gidan nasa. Shi Allah ya yi shi yana da talauci ƙwarai da gaske. Abu Talib talaka ne na haƙiƙa. Duba hikimar Allah, sai Allah ya zaɓi gidan da annabinsa zai tashi kenan. Gidan da annabinsa zai tashi sallallahu alaihi wasallam. Da haka talauci idan an samu Allah subhanahu wataala ya kawarwa da mutum, to Allah ya sa albarka, shi yafi. Mun fi so Allah subhanahu wataala ya hore mana abin da zai sa mu fi ƙarfin matsalolinmu kuma muna da imani. Idan kuma Allah ya maka jarabawa da shi, to kar ka yadda kuma shi din ya sa ka bi tafarkin kafirci. Da yanzu waɗanda za a je a sa ka je ka ɗauko, ka je ka duba, ka binciko mana sabuwar gawa, sabuwar gawar da aka binne a makabartar ku. Shi wancan alajin ko wancan ɗan siyasan ko waccan matar mai so ta yi wa kishiyar ta asiri ko galibi za ka ga suna da hannu da shuni. Amma wanda za su sa ya je wancan aika aikar, waye zai iya zuwa wannan aikin tsakani da Allah? Wallahi ba za ta iya zuwa da kanta ta yi ba. Wallahi shi ma ba zai iya zuwa yi da kansa ba. Kuma wallahi ba zai aika ɗansa na cikin sa ya wannan aikin ba. To wa zai yi? Ha? Wani elite irinsa? Ko ɗan wani elite ɗin irinsa? Eh? Sai ɗan talaka. To talauci idan ya haɗu da jahilci, to an samu shika-shikan kafirci. Kun ga ci guda uku ko? Talauci ya haɗu da kafirci, to talauci tare da jahilci, to an samu me? Kaga saboda shi jahilcin zai hana shi gane daidai da kuskure. Shi kuma talaucin zai zaburar da shi ya samu yake halal yake haram. To da an samu wannan guda biyun kuma, to kuma ga hanyar kafirci. Kai Allah ya tsare mu, Allah ka rufa mana asiri, Allah kar kai mana jarabawa da ba za mu iya ci ba ya rabbal alamin. Batu ne mai girman gaske, kuma babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya masa jarabawa, babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarrabe shi. Akwai waɗanda za ka gansu kamar kalas. Ta wani bawan Allah yake cewa kai, ya ce wasu fa a duniyan nan karɓan saƙo kawai suke mana. Aka ce kamar ya? Ce kai yanzu ka isa ka ce min wai dukiyar Dangote wai neman ta yayi ya samu da su Abdulsamad. Ce kai ka san sako ne kawai ya iso musu wannan, ba wai neman su ba ne ya ba su wannan dukiyar. Ha? Zalika mablaghuhu min al-ilm. Allah mai iko ne akan komai, kuma ya ba da dama mutum ya mallaki dukiya komai yawanta, kuma ba laifi ba ne ba. Ina laifin yake in bai fitar da haƙƙin Allah ba? Yasa muna jinjina masa, muna masa fatan alkhairi.
Yadda ya salwantar da ɗayan ukun dukiyarsa gaba ɗaya ga al'umma. Wannan shine abin da ya bari na wasiyarsa shi. Dukiyarsa gaba ɗaya a kasa ta uku, ɗaya har abada ta al'umma ce. Biyun kuma sai ‘ya'yansa mata uku da uwarsa Hajiya Mariya, Allah ya ƙara mata nisan kwana da rai da lafiya. Tana da alkhairai masu ɗimbin yawa mu a ɓangaren mu a Kano mu mun sani. Duk wanda ke harkan asibiti ko wannan ya san wace ce, maganar harkan ciyarwa, maganar harkan kula da asibiti da sauransu, asusu ba maganar kuɗi, kuɗaɗe, kana zakwance kawai kana jinya malam a zo a baje ka da kuɗi, garin Allah ya waye a kawo muku zazzafan farfesu da burodi, ka ga mai jinyar shi kanshi an sa masa farin ciki. Mai jinya da farin ciki shi ma mai wannan ɗin wallahi wani mara lafiyan Allah sai kaga ya ɗan ƙaƙƙara miƙo ya gyara zama da sauransu, wanda kusan kwanansa uku ƙila yana kwance. Amma in ya ji feshin kuɗaɗen nan suna sauka. To gida yadda ka san 'yar siyasa kullun ciki ɗirka ɗirkan tukwane malam. Akwai wanda ba inda suke cin abinci sai a nan gida. Tun muna 'yan kuci-kuci haka muka san su har yau. Wannan ne kuɗin su zai ƙare, ya ƙare je ina. Ya ƙare je ina. Kaga kenan shi ma sai a bashi sata ansa ko? Kana so Allah ya ƙara maka ka gode masa. Ya zaka gode masa? Kai abin da yake so. Suna yin abin da yake so wallahi suna yi daidai gurgudu. Waɗannan dai suna da shi. Foundation sun su kar ka so ka tona kaga irin manyan maganar scholarship su wane ne na karatu ma kwanaki da aka yi, kar ku ce ko da yake ba ɗan siyasa ba ne, wallahi ku ce yana campaign ba ruwan shi. Da haka abu ne an gani. Uncle ɗin shi kuwa dama wannan hadith wala haraj. Allah ya ƙara masa hasken kabari. Aminu Dogo muke ce mai a Kano. Aminu Ɗantata kenan, Aminu Alasan Ɗantata. Shi wannan sai dai in baka je wurinsa ba dama, sai dai in baka kai ba. Shekarun nan na baya baya sai tare shi a tarewa aka dinga yi kawai, a tare a tare. Ga wasu nan za su je su tatsi kuɗin gadon mu misali, ko su tatsi kuɗin mu, a tare a tare ake yi. Da ka je yanzu nan ya baku fuloti kaza, ya baku gida kaza, ya bayar a gidan rediyo kawai ya ji wata mata gashi gashi ga abin da ya faru da ita, ya ce wa Malam Aminu Daurawa a nemo wannan matar. Aka je aka nemo matar nan gashi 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 gashi, ya ce to an ba ta gida, an yi kaza an yi kaza, ashe matan nan ta ƙarya ce duk ta bogi. To irin waɗannan su suke ƙara lalata al'amari. Ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Ta sharara ƙarya har gidan rediyo ta da sunaye da unguwa da kaza, wallahi aka gano duk ƙarya ne. Na haka masu yi suna yi, masu zuciyar yin suna nan suna yi, shi yasa suke mana gori har yanzu a garin nan. In ce 'yan Kaduna me ya same ku? Kuna cikin basifa, kuna cikin bala'i. Tun da Alhaji Ahmadu Cancangi ya mutu fa a Kaduna ba fa mai fara ban tirela ta shinkafa fa. Babu fa abinda Kanawa suke tura mana kenan na gori a nan garin. Akwai matsala. Da yaro ya fara neman kuɗi ya yi kaza, car sai ka je shi malam umara. Umara, a je a yi wa Allah godiya. Sau ɗaya a shekara dole za ka gani, ɗan matashi za ka gansa. Maza maza. Amma nan wurin sai ka ga an samu wani guest house. Mu a unguwanmu muna da su daban-daban yaran nan ka gani, wasu 'yan canji ne, wasu 'yan gwal ne, wasu 'yan yara sharkaf ƙanana. Amma tunaninsu shine kawai su more rayuwarsu. Allah ya ba su dama suna samun manyan kuɗaɗe. Amma inda zuciyar ta karkatu bariki. Bariki. Dan me yasa Allah ba zai sa a kasuwancinsu albarka ba? An ce su yi sun yi, ku kyautata sun kyautata. Mu kuma sai shegen baƙin ciki ga tarin saɓo. Ba zai yiwu ba. Amma yara ƙanana sa'anni na 'yan shekara ƙasa da 30, wasu 'yan 30, wallahi ga gansu mutumin da ya sha ya manta rabon da wai a ce yau gashi yana da ƙasa da miliyan 30, ya manta ranar. Wai yau account ɗinsa yana da ƙasa da 30 miliyan, shi ya manta. Ka je ka tarar da su. Wasunsu suna nan wallahi dako suke, dako suka shigo garin nan suna yi. Ka je ka gani. Babu wani maganar kunya, wani meye, wani ni wane ne, wani babu wannan. Aka wasu almajiranci suka je yi.
Almajiranci suka je. Da ke ga wani nan ma ba ma baƙo ba, kowa ma ya san shi ai. Yana nan yanzu ya zamo yana ta baza capacity. An ce shugaban ƙasa ma tashi masa yake in zai gaisa da shi. Kolo ne. Ni ban ce kowa ba ai. Irinsu suna nan wane wane, ka ga wani shago ka ce wane ɗan Nijar, wane ɗan Maradi, wane ɗan Agadas, wane a Kurmi ne, a Kantin Kwari ne, a Singa ne, a Kana ne, ga sunan duka. Baƙi. Kawai je ka nemi arzikinka. Ba ruwanmu, abinda duk Allah ya baka naka ne, je ka ci gaba da abinka. Amma da an fara, da ka fara tasowa, shikenan sai asiri, sai a bi ka da buhun yasin, a bi ka da kaza. To ina za a ƙare? Sai Allah ya ɗauke musu duk wannan abubuwan. Duk rikicin nan da ake da hayaniyan nan da ake yi, sai kaga Allah su yana ɗauke musu. Aka keta ba yadda ba a yi ba Boko Haram ɗin nan. Aka tarwatsa masallaci tsakiyar gari. Takalman da aka tara tun mutane malam kowa ya fasa a guje. An tada bom, washe gari kuma sarkin ya ƙara wata juma'ar ya ƙara fitowa ya sallah. Wannan ba zai ƙarfafa mutane ba. Haka aka zo aka gama. Kasuwancin ne ya ci gaba. A yanzu hakan nan kwararowa ake ta ko ta ina, har daga can Zamfara kwararawa ake, Katsina kwararawa ake, ana zuwa Kano da Jigawan nan, ko in ce tsohuwar Kano, su ne biyun ka haɗa su. Bala'i na tasowa, wasu magabata suka ce su yadda suke shine a cikin dare za a ce ga wani abu nan, ga kaza ya tashi, sarki zai ce to a je gidan suwa ne, a je gidan suwa ne, a je akwai gidajen Alƙur'ani, akwai waɗanda aka san su su araran momi ne, makaranta Ƙur'ani, to ga abin da ke tunkaro gari, da Allah ya tashi a yi ta addu'a. Ba bacci. Garin nan na wayewa bayan asuba zaka ji wani irin kaman wani nishi haka nan. Ƙur'ani kawai ake karantawa. Ana ta karanta Alƙur'ani. To ga yara ƙanana, ga dabbobi, ga dattawa. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa da waɗannan abubuwan gaba ɗaya mana rahama. Galiban abin da yake sawa muke samun ɗan sassauci kenan. In yara yaran nan da dabbobi da waɗanda suka gaza. Amma mu Allah ya kawo mana ɗauki. Aikinmu abin ba kyau. Don haka ya zama wajibi gaba ɗayan mu yi wa kanmu ƙiyamun laili don mu gudu tare mu tsira, mu tsira tare. Bari mu kai ƙarshen gaba mu samu wurin tsayawa. Mana ya ce fala ilaha illallah kalimatul ikhlas wa kalimatut taqwa wa hiya al-urwatu al-wuthqa wa hiya al-kalimatu al-fariqatu bayna al-kufri wal iman. Wala budda min i'tiqadi ma'anaha ma'a at-talaffuz biha wal amalu bi lawazimiha, da kuma aiki da duk abin da ta kunsa take lizimtawa. Falaysa al-muradu qawlaha bil lisani ma'a al-jahl bi ma'anaha. Ba abin da ake so ga mutum shine ya faɗi ma'ana, ya faɗi la ilaha illallah a baki ba tare da jahiltar ma'anarta. A'a, so ake ka faɗe ta tare da sanin ma'anarta. Walaysa dhalika bi mughnin shay'an, hakan ba zai taɓa wadatar da kai ga komai ba, ba zai amfanar da kai ba dan ka faɗa ba tare da ka san ma'anarta ba. Idza lam ya'mal bi lawazimiha, matuƙar bai yi amfani da ababan da take lizimtawa ba. Fa innal munafiqina yaqulunaha wa hum tahta al-kuffari fi ad-darki al-asfali minan nar. Yace ga munafikai nan sun ishe ku misali, kullun suna faɗin la ilaha illallah, kai wata ran a sahun gaba suke sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, amma tare da haka suna ƙasan kafirai a wuta, wutar su ta fi tsanani fiye da kafirai, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. Me yasa? Saboda munafikai sun faɗa ne a baki, amma zuciyarsu kafirci ne a ciki. Don haka kenan faɗin ba tare da ƙudurce ma'anar ba ya amfanar da su? Ya amfanar da su ba, kuma zai taɓa amfanar da su ko waninsu ba. Ya ce ma'a kaunihim ayil munafiqin yusallun, tare da munafikan nan suna yin sallah. Kun ga sun faɗi la ilaha illallah ko? Amma a baki. Shine ma'anar annifaq. Shine ka ƙudurce kafirci da sharri a zuci kuma ka bayyana alkhairi da musulunci a bayyane. Shine munafurci. To bayan wannan itiqadin ko wannan faɗin da suka yi, yusallun, suna yin sallah a fili, sai dai mun san sallar tasu yadda take ko? Suna iya yin azahar, la'asar, magariba.
Amma isha'i da asuba, waɗannan salloli biyu mugun nauyinta suke ji, munafiki ba iya yin su. Me yasa? Saboda akwai duhu a lokacin, mutane ba a cika ganin su ba. Su kuma burinsu kawai al'umma su gan su, ga su su ma musulmi ne, a gefe kuma suna yi wa musulunci makirci da kaidi. Shi yasa sallar isha'i da sallar asuba mafi athqal alal munafiqin. Ba sallar da take da mugun nauyi akan munafikai irin sallar isha da sallar asubahi. Da haka mai irin wannan sufofi ya kamata ya shiga taitayinsa. A ce ba ka iya sallar isha'i, kullum kana club ko kullum kana wurin tsalle-tsalle ko wurin kana badminton ko kana wuri kaza, ba isha'i a cikin sabgarka, babu asubahi, kai sai lokacin office kawai, alarm ɗinka ma kawai lokacin office kawai zai tayar da kai, a lokacin kai yara makaranta, lokacin tashi kenan, asuba ba ta cikin target, ba ka da wani abu da kake da shi da ita. A to wannan akwai matsala, binciki kanka, binciki kanka. Eh, ban ce kai munafiki ba ne ba, amma dai kayi kama da su. Allah Ubangiji ya tsare mu. Yace munafikan nan yusalluna, suna sallah, wa yatasaddaquna, kuma suna sadaka, wa yasumun, suna azumi, wa qad yahujjuna, kai har hajji ma wani lokacin suna yi. Da yawa za ka ga har aikin hajji suna yi munafikan nan. To me ya rage ba sa yi? Amma me ya hana su? Saboda ba su zo da asalin musuluncin ba. Shine su kudurce la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ba su yadda ba. Su laifin da suka yi kenan, ba su yadda gare mu, ba su yadda ga nasara ba ma. Fal muradu li'tiqadul qalb, abin da ake nufi shine kudurcewa a zuci, wa nutqul lisani, da furuci da harshe, wal amalu bi muqtada la ilaha illallah, da aiki da abin da la ilaha illallah ta hukunta ko ta kunsa. Wa dhalika bi ikhlasil ibadati lillahi ta'ala, hakan ba zai faru ba sai ta hanyar tsarkake bauta gaba ɗaya da tantance ta da tace ta ga Allah madaukakin sarki, kar a yi ibada wadda take cakuɗe da bautar wani Allah, shirka kenan. Wa tarki ibadati ma suwahu subhanahu wa ta'ala, da barin bautar duk wani wanda ba Allah ba. Fala ilaha illallah kalimatu nutqin wa ilmin wa amal. Dan haka ita la ilaha illallah kalimatu nutqin, kalma ce da ake furtata, wa ilmin, da ake sanin ma'anarta, wa amalin, da kuma ake aiki da abin da ta hukunta ta kuma lizumta. Idan ka rasa ɗaya cikin waɗannan, an samu matsala. Menene ma'anar wannan? Kalimatu nutqin, kalma ce da ake furtawa. Me ma'anar wannan? In faɗe ta a baki ko in ce ashhadu an la ilaha illallah. Amma akwai matsala. Yanzu wannan yaron bana jin akwai ranar da aka tsare shi aka ce shi la ilaha. Wannan ma haka. To ya abin yake? Waye a cikin mu ya taɓa tsare ɗansa ya ce ka ce ashhadu, ya ce ashhadu an la ilaha, ya ce an la ilaha illallah? Akwai wanda ya yi? To ya kenan, ya abin yake? Su waɗannan su musulmi ne automatically, by default, a haka suka zo musulmi, ‘ya'yan musulmi suna kan asali. Da iyayensu ba musulmi ba ne ba, to za su karkatar da su zuwa ga wani abu. Kullu mauludin yuladu alal fitra. Annaban Allah ya ce duk wani abin haihuwa Allah yana sawa a haife shi akan fitra, bi ma'ana akan musulunci. Fa abawahu, iyayensa ne guda biyu, uwa da uba, yuhawwidanihi, su suke canza masa addini ya koma ba Yahudi, aw yunassiranihi, ko su canza masa addini ya koma ba nasare, kirista, aw yumajjisanihi, ko su canza masa addini ya koma ba majusi, mai bautar wuta. Kun ji an ce aw yu'aslimanihi, ko su mayar da shi musulmi? An faɗa? Annabi bai faɗa ba. Ko me ma'anan kenan? Kenan ya zo asalinsa dama shine alal fitrati, ala dinil hanif. Wadih? Da ba da za a yi kai ka zo ko in zo ko mu mu zo mu ce ƴaƴan mu yau yalla da yara nawa ne ma a cikin gidan eh duk ku fito. Ƴan can ɗakin ku fito, ƴan can ɗakin kuma ku taho, kowa a bashi kalmar shahada. A'a, ka buga. Wannan suna nan da ita a insha Allahu ta'ala. Amma yau da ɗan wani ba kai ba, wanda yake bin wani tafarki ko wani addinin daban, zai shiga musulunci, zai zo nan wurin ku bashi kalma. Saboda ya taso akan addinin ba addinin Allah. An canza masa asalin fitrarsa. Idan ba iyayen fa, wa zai yi wannan aikin? Wanda ba shi da iyaye, waye zai yi wannan aikin canza addinin ko zamansa? Society. Society. Don haka mu kula da marayunmu.
Mu kula da marayanmu. Idan ba haka ba, 'yan mission suka kwashe, laifin a kanmu zai dawo. Gidajen kun ga yadda ake ta kiki kaka da su ko? Sai a ce gashi in ka je za ka yi, me ake kiransa? Karɓa ɗin nan, za ka yi adopting yaro, sai a sa maka sharadi a ce kaza, kuma a ce sai ya gaje ka. To kowa ya san, musulmi ya san wannan yaro bai da gado. Ni dai zan masa duk abin da zai yi, in ba shi abinci, in ba shi abin sha, in tufatar da shi, in ba shi makwanci, kuma in kai shi makaranta, in duk abin da ya kamata in yi, amma maganar gado zan dai masa abin da zan yi, amma babu gado. Sai su ce ba za su yi ba. Da haka sai su ta bawa waɗanda suke nasara ko kiristoci. Haka ake ta tara marayun suna zamowa can wurin. Allah Ubangiji ya tsare mu. Na'am baba, kamar kana son magana.
Wanda suke adopting yara musulmai.
Na'am.
In ba shi da yaro zai ce shi ya
Na'am.
Ya wannan abu zai gaje shi. Shi wannan yaron wani abu zai ko iya abin da ya masa ne.
Shi ne gabar da na faɗa yanzu nan. Na'am. Babu gado ai. Adoption baya ma'anar ya zama ɗanka. An Allah ya ɓata wannan. Da ana yi, ko annabi ma ya yi ko? Annabi ya yi adopting ɗin wa? Zaid bin Thabit. Ana kiransa Zaid bin Muhammad. Allah ya ɓata abin, ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ba uban kowa ba ne daga cikin mazajen ku, sai aka ɓata wannan. Abu Hudhaifa shi ma yana da Salim, ana kiran shi Salim Maula Abu Hudhaifa. To a da ana kiran shi Salim bin Abu Hudhaifa bin Utba bin Rabi'a. Sai Allah ya ɓata ɗan da ba ɗanka na sulb ba, abna'u sulb, an gane ko? As-sulb shine wannan spinal cord ɗin ƙarshensa. Ƙarshensa ai jela ce ko? Eh, jelar ɗan adam kenan. Mu ma duk muna da jela, amma ta mu gajera ce, 'yar gutsura. To wannan sulb daga nan ɗa yake fitowa, ɗa namiji, daga nan tsatsan ɗa namiji yake. Daga nan ‘'ya'yanka duka za su gangaro. Ya mace fa a ina nata yake? Mun yi karatun da kuma ko? Muna nan tsakanin nononta guda biyu. Daga nan na ‘ya mace yake. To shi nashi ya gangaro, ya taso daga can, nata ya gangara daga nan wurin, sai a haɗu a mahaifa. Allah ya sa mu dace. Allahul musta'an. Dan haka wannan shine, sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. In gaya muku abin da nace ba zan faɗa ba.